يا أبت.
Ya baba.
إني قد جاءني من العلم.
Baba, ilimi ya zo mini.
ما لم يأتك.
Wannan ilimin Allah bai kawo gare ka ba, ya kawo mini baba, ni ɗanka ne.
فاتبعني أهدك صراطا
سويا. Fattabi'ni, baba ka bi ni. Yahdika, wato zan shirya da kai siratan sawiya, hanya wanda zai kai mu wato shine rahaman Allah. Baba ka bi ni. Sai baban ya ce me?
يا أبت.
Ya baba.
لا تعبد الشيطان.
Shaidan shine yake sassaka gumaka. Tarihin duniya, shaidan shi ya zo ya ce, a'a, yanzu ku mutane kuna ta kuka, tun da kuna ta kuka malamin ku ya mutu, me ya kamata? Ai abin da ya kamata ni na sani. Ya fito a surar tsoho. Da ya fito a surar tsoho sai ya ce musu, ni tun da kuna ta kuka, kun damu, kuna jimami, gagawan malamin ku. Eh, ba shakka malamin nan mutumin kirki ne, amma ni na san masu sassaƙa, zan je in sassaƙa shi kamar malamin nan, sai a aje muku. In an aje muku, kaga in kun gashi sai ku dinga jin daɗi. Sai suka ce eh eh. Aka yi shawara. Da aka yi shawara sai je sassaƙa. Da ya sassaƙa, daga nan sai ya ce to a dinga mutane manya-manyan an ba ma babba sarki. Sai ya ce to waziri, kai ma a maka naka, kai ma daban. Sai waziri shi ma ya ce, wani babba ma shi ma ya ce kai ma a maka naka, ya ce a yi. Daga nan sai ya ce to a bashi yara a je a yi training ɗinsu su koyi sassaƙa, daga nan za su dinga aiki. Kaga daga nan to shi shaidan haka yake zama don ya halakar da mutane. To a nan za mu takaita, za mu gabatar da babban bako saboda a ku ji jawaban sa da ya zo mana da shi, da jan hankula da zai yi, kuma abin da zai yi mana amfani da ni da ku. Allah ya ba shi ladan wannan ziyara, ya haɗa mu cikin aljannan Firdausi.